Da shi muka yi jarrabawa, da shi muke fitowa breakfast, mu yi komai har muka gama. Ƙarshe muka yi daura, muka je jami'a. Su kuma daga baya suka je jami'ar Islamiyya. Ni na zauna kulliyatul da'awa, shi ya zauna kulliyatul shari'a. Kuma da ikon Allah, lokacin da muke Kiblataini da iyalanmu a Madina, shi da iyalansa suna Madina a unguwar Kiblataini. Ni ma da iyalina muna Madina a unguwar Kiblataini. A lokacin da ni da Professor Sani Umar Rijiyar Lemo muna gida ɗaya, shi yana sama yana jin yana ƙasa, Dr. Muslim Ibrahim shi ma yana sama, duk da iyalanmu. To, Dr. Abdullahi Getso mutum ne na kusa ƙwarai da gaske. Dama wannan ziyara da muka kawo Kano, farko da kai za mu buɗe. Dama muka ce saboda kai ne uba, kai ne babban malami. Dama idan muka yi muka gama da kai kuma za mu bi sauran da inda Allah ya sauwaka. Amma Professor Dr. Bashir Aliyu, jiya na yi masa waya, ya ce yana Kenya, mun yi magana da shi. To wannan da shi ita ce manufar ziyarar mu, akramakallah. Ba don komai muka zo ba, kawai mu zo mu ziyarci malamai, la'alla wannan zai zama sanadiyar kankare zunubanmu a wurin Allah Masha Allah.
maɗaukakin sarki. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wallahi, wallahi, malam, kana nuna mana ƴan'uwantaka, kana nuna mana ƙauna, kana nuna mana zamantakewa na mutunci. Tun da Allah ya haɗa mu, baka taɓa shigowa nan ba shi ka zarce kowa da mutunci da komai, da wanda ka girma da wanda ka. Muna fata ya sa wannan mizanin a ranar tashin kiyama. Kuma in wadu na san fuska mun haɗu she ba mu iya kiyaye sunaye ba ne. Maiduguri cibiyan Afirka ne baki ɗaya. Shi sa na gaya 'yan uwa a duk sallolin namu da abin da muke da wa'azinmu, mu ringa ma Maiduguri addu'a. Duk bala'in da ake so, an ce an gama Maiduguri, an gama Kur'ani, an gama al'umma. Shi sa aka sa ku a gaba. Mu dai muna nan muna ta addu'a, kuma gwagwarmayan da kuke da jajircewan da kuke yi, tabbatar da bauta Allah shi kadai, muna tare da ku, akramakallahu. Kuma muna fata, in ba 'yan siyasa ba ne, duk wannan da ya zo zai abun kirki, da Allah mara masa baya. A mara masa baya don a ci nasara abin da ake ciki. Muna maku wannan fatan, kuma nasaran da aka ci akan Boko Haram, ya Allah Ubangiji sake kara nasara fiye da wannan. Kuma al'umman da suka tafi, Allah ya karɓi ransu, Allah su zama shaida abin nan, shuhada ranar tashin kiyama. Bizati malam, gwagwarmayan da kake, wallahi shugabanni suna yabonka, gwamnoni naku suna yabonku, wanda hankurin da kuke da tsayar da kuke muna yi. Malam, ba abin da za mu ce, shi da mu muku addu'a da 'yan uwa baki ɗaya. Ba mu yanke ba, wallahi ba mu yanke ba. Kuma ko yaushe za mu iya zuwa muku ziyara. Fitinan nan ya kwanta, za ku gan mu. Yanda kake ganin dai da man Jafar kullum muna zuwa, ban yanke ba. To she mu da fitinan ne ya dakata da mu. Amma yanda zuciyanka yana tare da mu da 'yan uwa, muna tare da ku a duka. Allah gaida sauran 'yan uwa baki ɗaya. Malam, muna maku godiya, muna maku godiya, muna maku godiya da wannan zumunci, da wannan kaunan, da wannan mutunci da kuke mana. Allah ya maku. Kuma Allah ya kare Maiduguri, Allah ya kasa kare Maiduguri da malamanmu da shugabannin namu da iyayenmu da wanda suka mutu, Allah ya ji kansu. Allah ya sa gama lafiya. Don Allah ya isa mana da ko duk malamai baki ɗaya da ɗaliban ilimi. Malam Bakar, muna alfahari da irin kaunan da kake yi. Ban san mutum naka zai dan yi kalma biyu ko, amma shi ka tashi a ganka, ko kalma ɗaya sha ya.
To, masha Allah, to, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. 'Yan uwa, muna maraba, marhabin lalai da zuwanku wannan ziyara ta ukhuwa, ziyara wacce take kamar yadda ya ce, wato za ta iya zama sababin ɗaukaka darajar mu gaba ɗaya da kuma kankare wasu zunubanmu, wanda magabata suna irin wannan. Ba ƙaramin ƙara wato ukhuwa ba ne da alaƙa, ziyara ta daga 'yan uwa na ilimi zuwa 'yan uwa na ilimi. Mun ji daɗi, ba abin da za mu ce sai addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ku shiryo musamman ku taho da kawai don ziyara. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ya ba ku lada, ya sa a mizani, kuma Allah ya sa ya zama sababin ɗaukakan mu gabaki ɗaya da ɗaukakan wannan addini. Malam Abubakar Kyari, kamar da ya bayani, mun daɗe tare. Akwai kwanaki da na ji an yi fira da shi daga malamanmu, na ji Hausar shi yadda yake buga ta. To sai na fahimci sirrin ashe inda ya iya Hausar. A lokacin shi ina jin ku kun sani Hausar da yake ta fi ta jakin Kano ake cewa. Hausar da yake ba Hausa ce wai ta yana ɗan lallalubo ce lalubo ba, ya iya Hausa purely. To ashe zaman nan da ya a Kano, tsayawa ya gyara Hausa. Tunda kamar da malam ya ce, Maiduguri hedikwata ce ta Afirka, to Hausa, harshen Hausa yanzu ko mun ƙi ko mun so, harshe ne na Afirka. Saboda haka Kanuri da mu Fulani da kuma waye, akwai buƙatar da'iya a Afirka ya tsaya iya Hausa. Saboda harshe ne da ake isar da saƙo da yawa. Ba wai al'umma na Najeriya kaɗai suke jin Hausa ba yanzu. Shi ya sani tukarunmu da suke a cikin Makka da Madina da wanda suke cikin ƙasashe da yawa, wallahi suna amfanuwa da wa'azin da ake da Hausa. Da yawa sun sami shiriya da ganewa ta hanyar sauraron kasa-kasai da suke na Hausa. Ashe ka ga he mu aje ƙabilanci, ni Bafulatani, kai Kanuri, ka ci a yarenka kawai. Ita Hausa yanzu mu aje, mu ɗauke ta yare ne na yaɗa addini, ba na Hausa ba ne. Su ma Hausa su daina wani tutiya da cewa wai Hausa yaren su ne. Yare ne na Afirka, kai yare ne ma na duniya. Wallahi da na ji Kyari yana abin nan sai na ce to alhamdulillah. Kuma Kyari mutum ne karimi. Can sadda muka zauna SAS ya faɗi, sadda muke cin gyaɗa, za mu fito, in an fito break, za zo ana ɗan abin nan, wani bin dishi zai sai mana gyaɗa mu ci. Bayan nan da muka tafi jami'a, ya je da iyalin shi, muka je da iyalin mu. Abu ɗaya ne dai, kila ko in faɗi ko kuma in saka. Mutum ne mai ƙoƙari da himma, amma mai tsoro. Lokacin da muka ce za mu tafi da iyalinmu aikin haji, ba su da iƙama, amma ya za mu yi mu je? Kuma za mu iya aron ta ɗalibai 'yan uwanmu. Ni ta ɗalibi ɗan Amerika, shi ne muka tafi da iƙamar matar shi. Na gaya ma Kyari, na yi da shi, saboda mutum ne mai tsoro, ko kuma iyalin shi ce bai so kar a ji abin nan. Kuma da muka je Makka ma, wurin mutanenku su suka ba mu masauki. Alhaji Muhammad Abubakar, aboki na, aji ɗaya muke da shi. A gidan 'yan uwan shi muka sauka da iyalin mu yadda ka san gida, da ni da Dr. Muslim da wasu 'yan uwa na, aka ba mu masauki da iyalin mu yadda ka san gidanmu da iyalin, haka aka ba mana. Ni na san karamci irin na mutanenku. Ina faɗi ne wannan saboda 'ya'yanmu baya da za su zo mana yanzu, mu ta gina su a kan abin da iyayenmu suke a kai na karamci, kar mu bar shi. Ba muka zo Makka ba baƙunci, aka ba mu ɓangare da mu da iyalinmu kamar 'yan gida, muka yi aikin hajji ne da Kyari ya bar iyalin ta zo hajji ya ƙi. Haka ma, amma kullum shi zai daho shayi da su kwakwamba da waye, mu zo wurin, mu tafi can Ƙiblateni, kila kuna jin Ƙiblateni, cikin garden ɗin nan, can za mu je mu yi nazari, mu sha shayi, mu waye, duk shi ke wannan aikin. Haka kuma iyalanmu, kamar da yake faɗa muku, haka suka zama 'yan uwa. Mutum ne mai ƙoƙari, mai son jama'a, kuma mai himma. To saboda haka fatan da ne, ko da ya dawo gida, wannan ya ɗora abin da muka san shi na ɗalibi. To ku kuma da kuka taso, tun da kun ga duk da da Malam Kyari ba shi da gemu, to amma daga baya ya fito gemun, kuma kun ga ya fara fari. Kuma Kyari fa yayana ne, ku daina ganin kamar na fi shi farin. Kawai irin mutanen nan ne da suke cin zamanin su ci na wasu. Har yanzu gani ake kamar yaro ne, amma yayana ne, nesa fa ba kusa ba. To ku da kuka taso, da Allah matasa, musamman wanda na ji an ce kwanan nan aka dawo daga jami'a, to da Allah a aje hayaniya ɗin nan, a dawo a zo a karantar da al'umma, a karantar da su usuluddin, asalin addini, da kuma shi ma ilimin a faro daga ƙasa.
Ko sigharul ilmi qabla kibarihi. Yanzu akwai shabab da suna nan, hayaniya kawai ita ce gabansu. Malam ya yi maganar siyasa cewa duk wanda ya zo a rungume shi a tafi tare. Ma'ana du'at su zama ba nesa suke da shugabanni ba, ba kuma cusa kansu ba. Kar ka cusa kanka ka je ka wulaƙanta, ka yi ɓarin aƙidarka da wannan kai manhajinka da da'awarka mustamira ce, ba tenuwa ba ce. Gwamna ya zo, ka je ka miƙa kai, shi kenan an gama da kai, tenuwa shi kun tafi tare. Kun fahimci abin da nake nufi? Al'umma sun shi ya gama ya sauka, to kai ma an sauke ka, ba ƙara sauraron ka. Kar ka yadda ka zama manhajinka mustamiri ne, mustaƙimi, kai da'awa ce gabanka. Da'awa ko ba tenuwa ba ce. In gwamna ya gama ya tafi, kai kana nan. To mu'amalar da za ka yi ma mutane ita za ya zama da jiya da yau suna tare da kai. Malamin mu Malam Abubakar Gumi, Allah ji kanshi, abin da yake ne sami nasara, su malam suka zo suka ɗora. Muddin za ka shiga harkar siyasa ka cusa kanka, to an gama da kai. Ɗalibai da kake tare da su za su zo su watsar da kai, kamar yadda su kuma wanda suka ja kan su ma za su watsar da kai, su 'yan siyasa kenan. Saboda haka zama kana da manhajinka tabbatacce, miƙaƙƙe, kuma kana ƙoƙari da tuntuɓar wanda suke gaba da kai. Magabatanmu, malaman nan namu, ba ma watsar da su. Duk ɗalibin da zai zo ya ce shi ma yanzu gaban kan shi yake, shi ba ruwan shi da wanda ya tarar, shi ma yanzu, to a ƙyale shi kawai. Wannan saha tana da faɗi, tana da girma. Ka zo ka tafi tare da magabata. Kun riga kun san manhajin nan yadda yake, Ƙur'ani ne da sunna bisa fahimtar magabata. To magabatan nan sarƙa ce fa, tun daga sahabbai, tabi'ai, atba su Imam Malik, aka taho har yau akwai magabata. Ko a garinmu yanzu ga Kyari, kuna cewa shine magabacinku, shi ma yana da wasu, haka haka har sarƙa a tafi can. To sai da duk ɗalibi zai zo ya ce shi yanzu ba ruwan shi da magabatan shi, shi ya yi kaurin waya a ilimi, shi wani ko fasaha shi ko zalaƙa shi, wallahi ba za ta kai shi ba. Ni wannan nasiha ta kenan. Abu na biyu shine ba ku haƙuri da zan yi. Yanzu daura ce ake ta ilimi ta Sahih Ibn Khuzaima ta Malam Kabiru Maru. Daura ce aka tsara ake yin ta irin wannan kwanaki na public holiday. An yi a Sokoto, an karanta Nisa'i an gama shi. An yi a Ƙauran Namoda, an karanta Abu Dawud an gama shi. An yi a Birnin Kebbi, an karanta Ibn Majah an sauke shi. An zo Katsina an yi Muslim an gama. To daga nan sai aka ce Kano za a zo a yi Sahih Ibn Khuzaima. To Kano kuma sai aka rashin sa'a, mu dai da raunin namu da waye, mu ne masu saukar baƙi, kuma bisa jagorancin shi shugaba namu Sheikh Muhammad Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a. Wannan masallaci yau ɗin nan bayan la'asar za a fara karatun, kuma mu ne masu ɗan saukar baƙi, ina za a zauna. Shi yasa nake ba da haƙuri, na so a ce lallai ne ma an same mu a tamu 'yar tsangayar haka, 'yar ƙarama, mun gaisa, mun abin nan nasu wannan. To amma yanzu abin da ke gaban mu shi ma malam ɗin ƙoƙarin shirye-shiryen masu tahowa da registration da farawa za a yau za a fara Asabar, Lahadi, Litinin za a tashi. To yasa yanzu koma ta Hotoro za ta ɗan yi man nauyi, amma tun da shi dama yadda muke zai zo da iyali, ziyarar ba ni da shi kaɗai, da ta iyali, kuma shi Kyari ya fi ni ƙarfi. Zai in a jirgin sama za a taho daga Maiduguri a zo. To shi yasa mun gode, na yi farin ciki sosai. Allah saka da alkhairi. Saboda haka yau Allah saka da alheri. Mun gode, mun gode, mun gode. Jazakumullahu khair da wannan ziyara wacce take mabruka jiddan. Allah ya ba da lada, Allah kuma ya mai da ku gida lafiya. Fitintunu da ake ba Maiduguri ba kaɗai, duka Najeriya, muna addu'a Allah ya yi mana. Idan laifinmu ne, Allah mun tuba. Idan na waninmu ne, Allah kar ka kama mu da laifinsu. Allah ka yaye mana, ka ba mu zaman lafiya, domin sai da shi ake da'awa, sai da da'awa, sai da zaman lafiya ake komai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Zan kare malam game da hukumar Saudiya da aka ce malam yana su, wallahi in kana Saudiya wannan lokacin zaka ji tsoron hukuma rayuwanka. Ni kai na ma haka nake, na fi shi ma.
Nan da nan ba na iya fita shi da takarda. Na gan dan aji mu shekara 4 yake saura wata 2 da zai ƙetare da wata mace tana da kama walan kama shi sha aka shi. Har na zo nan na mafarki yan kama shi. Ba sa wasa, yanzu na abu ya zama sauƙi ba. Shi sa mutum kare mana mutunci gama karatu, wallahi ba tsoro ba na kan kallon na tare da kai malam, ba mu gama lafiya ba.
Jazakallah. Ai kuma akramakallah, abin da ya faru, wato abin da ya faru, su Dr. Abdullahi Getso sun daɗe da yin aure, sun riga sun yi shaharul asal ɗinsu, sun daɗe a nan dama, kuma suna da 'ya'ya, sai suka je can. To ni kuma lokacin da na je ko shaharul asal ban shiga ba. To ina tunanin cewa in na bata aka je aka rahala ta, to na tashi biyu babu, karatun ma ba zai yi ba a kalla a wannan shekarar. To kaga wannan ita ce dan shi ya daɗe da yi aure, masha Allah.
Irin fitinan su ni ba na yi ma.
Haka ne, akramakallah, masha Allah, ayyakum Allah.
Yadda ta yi karatu a can.
Haka ne.
Amma da ta na gama aka rubuta, Jami'a Islamiyya suka rubuta, Ummul Qura suka rubuta, aka tura cewa a bani dan muhla don ta gama karatun. Tun suka fara daga ita har mutawasita. Wallahi takarda ya zo satarin a rahala ne.
Satarin.
Allah ya sa, lokacin Malam Yahaya yana Yahaya.
Yahaya.
Kasir mutum ne mai addini.
Shi wani tulab.
Aka zo aka same shi. Shi ya ƙyale shi ya kira wani. Ya ce kar ka kuskura ka tafi da iyali, ka bari tana Makka. Kai ka A siyo maka tiket ka je ka shiga umra.
yana da ƙoƙari.
Malam, duk karatun da
mutumin kirki ne. Yahaya, ƙwarai da gaske.
Wata rana ji ga mabaya suna nan suna neman ku su kama ni. Ina zaune suna zaune ba su gane ni ba. Ina ta dariya. A kama ni a raha, ku kuka zo da ni, kuka zo da iyali na, karatun da kuka yi. Yanzu ga abin da ta zo ta yi nasara. Amma sa wai a tafi da mu. Ikaman su malam har na zo na mafarki nake. An kama ka ba mu. Mutum ya shekara tun mutawasita. Sauran masa jarabawa ɗaya ina wuce mace ba ikama. Yan Ethiopia da aka kama shi, da ina aka rera Ya bana ba zai ji tsoro.
Ka gani? To kaga dalilin tsoro na ba. To kuma alhamdulillah, akramakallah, cikin bayani da Dr. Abdullahi ya akan sha'anin da'awa, wayannan yan uwa da suke da'awa, su Sheikh Ahmad, su Sheikh Muhammad, su Sheikh Muhammad Ibrahim Muhammad Makinta, wato manhajin alhamdulillah mun gode wa Allah yadda muke da su. Ka san yanzu a social media za a ga hayaniya, kowa ya zama malami, kowa. Kuma shekarar da ta wuce in ba manta ba, akramakallah, na zo a gaggauce har ma nake cewa malam in zai yiwu a yi wani wato kaman taro mana wadda za a kira daga jihohi daban-daban su du'a ɗin nan, wanda kowa akan irin yadda manhaji da ake bi ɗin nan, kowa a kafa hujja cewa ga yadda za a yi, ga manhaji na salaf, ga asalib na salaf. To abin nan ya dame ni. To da ikon Allah wayannan yan uwa da muke tare, yanayin da'awarsu ba hayaniya, alhamdulillah, la uzakki Allah, kuma akan manhajin salaf. A duk lokacin da wani abu ya taso na zamani ko wasu abubuwa, suna lura da malamanmu me suka ce, irin su Sheikh Abdulwahab, irin su Dr. Bashir Aliyu, irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da sauran malamai da su Dr. Abdullah, saboda yanayin karatun. To kuma magana game da mu'amala da hukuma, alhamdulillah, kamar yadda Dr. Abdullahi ya faɗa, da mu ɗin da su 'yan uwan namu gaba ɗaya, wato kamar yadda ya ce mustamir, duk wata hukuma idan ta zo ana tare da ita. Idan abin ba da shawara ne, ba a yi bayyana jama'a, sai dai a same su a yi musu a ɓoye. Kuma ba za a nuna cewa gaba ɗaya an shiga siyasan ba. Lokacin da su suka tafi, wasu suka zo, ko sai a ringa tafiya tare da su, domin hadafin shine a ciyar da addinin gaba, ba shi mutumin ba. To saboda haka wannan ce alhamdulillah abin farin ciki ne a kan irin wannan yanayi irin na da'awa da muke. Kuma muna ganin wato zuwa gaba ma duk wayanda za su yi da'awa ba za su wuce irin wayannan abubuwa ba. Don muna da lajina da wadda ake tsawatarwa, idan aka dan samu kuskure dai ana dan kira a yi ba da shawara. Wa jazakumullahu khairan, ahsanallahu ilaikum wa tawwalallahu umurakum. Jazakumullahu khairan, mun gode.
Da na san maku yanka yadda kuke mutunta mu.
Masha Allah.
Amma ku zabiha ai abinci ce.
A'a, ni nace a'a, babu, za mu yi marar sahab, akramakallah.
Ba ƙaramin karɓa kuke yi da
Masha Allah, ba komai, akramakallah, jazakumullahu khairan, amin amin, jazakumullahu khairan.
Wallahi wata na yan Maiduguri sun zo nan, ni da man Jafar. Mun san yadda zan sauke su. A daki na na fito na bar musu. Don ka je can ga abin da za, amma nan mu ban da wannan abu. Allah dai kare mu, wallahi Allah ya ba da mu. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah.
Za mu je mu barku.